Ƙaddamar da mambobin hukumar amintattu ta gidauniyar tallafawa sha'anin tsaro ta jihar Zamfara da Gwamna Dauda Lawal ya yi, ya biyo bayan amincewa da naɗin su da Majalisar Dokoki ta jiha ta yi a kwanakin baya. Gwamna Lawal ya jaddada cewar kafa gidauniyar wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnatin sake yi na lalubo ingantattun hanyoyin shawo kan matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, wadda ta yi matuƙar lahani ga lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar. Gwamnan, wanda ya ce an zaɓo mambobin hukumar amintattun bisa cancanta, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar za su baiwa mara kunya. Gwamnan, wanda ya ce gwamnatin jiha na ci gaba da aikin ɓullo da ƙarin dabaru na magance wannan matsala yadda ya kamata, ya ma ce gwamnonin Arewa na gab da gudanar da wani babban taro kan sha'anin tsaro haɗin gwiwa da hukumar bunƙasa ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP. Hukumar amintattun mai wakilai 21 ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Muhammad Dahiru Abubakar tana da mambobi da mafi yawancinsu ke da ƙwarewa a sha'anin tsaro da aikin gwamnati da kuma ɓangarora masu zaman kansu, kazalika da wakilai daga hukumomin tsaro da dai sauransu.
Wani mutumin Zamfara kowaye sai ya tabbatar da ya taimaka a wannan tafiya ta ba da gudunmuwa, ko ta kuɗi, ko na motoci, ko na babura, komai za a kawo dai a kawo, a tattara a taimaka ma gwamna. Aikin da ya sa mu yi, mu za mu yi, amma za mu nemi mutane ba 'yan Zamfara ba kawai, amma ba ka kiran mutum ya zo ka ce ya taimaka maka a gidanka, kai baka taimaka maka ba.
Ayyukan hukumar dai sun haɗa da tattara gudunmuwa da sarrafa ta yadda ya kamata, sayan kayan aiki da kula da su, da kuma riƙa baiwa gwamnatin jiha shawara kan lamuran tsaro da dai sauransu. Fitattu daga cikin wakilan wannan hukuma dai sun haɗa da mai martaba Sarkin Zamfaran Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jiha Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, Kanar Bala Manda Murabus, Brigadier Janar Abdulkadir Gumi, Brigadier Janar LB Muhammad, Ambassador Bello Anka da Hajiya Lubuna Muhammad Gusau, yayin da Dr. Hamza Muhammad zai kasance sakataren mulki na wannan hukuma. Ana dai sa ran sabuwar hukumar amintattun ta fitar da tsarin yadda za a ƙaddamar da gidauniyar tallafawa sha'anin tsaro ta jihar Zamfara nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau.